Bisa shawarar wannan kwamiti na council na ƙaramar Tofa, kuma suka ba mu shawara, daga wannan rana irin ta yau, 27 ga watan 6, muna so mu sanar da wani saƙon cewa shi wannan mai unguwa mun dakatar da shi, zai zama under suspension har sai mun gama binciken da muke yi a kansa. Kuma muna assigning shi mai girma hakimi ya tura wakilci ko ya tura acting wanda zai zama ya riƙe wannan unguwar har zuwa mu karkare wannan binciken da muke a kansa. Wannan kenan shine a hukunci na biyu akan shi wannan mai unguwa na wurin Ladi Musa Rosi kenan. Sai unguwar Zangon Kaba da Zangon Kaba Santa da Bandalawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So masu girma council members, da kan speaker na ƙaramar hukumar Tofa, Alhaji Sani Shekaru Umar, sakataren mulki na ƙaramar hukumar Tofa, Honorable Adamu Abubakar Mai Nasara, advisors, supervisory councilors, daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Tofa, Alhaji Nura Yusuf Isa, da shugaban sashen ƙasa, land officer kenan na ƙaramar Tofa, Alhaji Nura, da wakilin fada, sakataren fada na hakimin Tofa, Alhaji Kabiru, da dukkan yan uwa ne, mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum. So kamar yadda na faɗa, a wannan rana ta yau, Juma'a 27 ga watan 6 2025, mun kira wannan zama domin wasu ƙuduri guda biyu. Ƙuduri na farko shine akan zuwan shi mai martaba sarki, Allah ƙara sarki lafiya, mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu. Sannan ƙuduri na gaba shine akan kwamiti da muka yi na council wanda suka yi mana, suka ba mu report kwanakin baya akan wasu badakala da ke faruwa a ƙaramar Tofa. Badakalan nan ta shafar da abin da ya shafi harkar cin labi da ake yi. So kamar yadda kwamiti, ga report guda biyu yanzu a gabana, da wannan wanda kwamitin farko ya ba mu, ga kwamiti din special committee da muka yi akan wasu mutane masu unguwanni da dagaci na mazaɓar Yanoko. So ga report ɗin a gabana, kuma sun ba mu shawarwari. So kamar yadda na faɗa, wannan council, wannan kwamitin, shi wannan special committee an samar da shi ƙarƙashin council members. Su suka yi wannan kwamiti, suka kuma zauna suka kira wannan mutane, suka ba mu shawarwari. To abin da muke fahimta, mun tattauna da shi mai girma hakimi, mun yi dogon magana da shi, kuma shi ma duk abin da muke samu wannan korafi, shi ma yana son bayanai akan abubuwan da wasu dagatai suke yi a ƙaramar Tofa da masu unguwanni, wanda gundarin abin da ke faruwa na matsaloli na wannan harkar badakalar ƙasa, kusan wannan masu unguwanni da dagatai suna ba da gagarumin gudunmawa wajen haifar da wannan matsalar. Su kuma kamar yadda na faɗa kwanaki, na faɗa cewa mai kowa, dukan mu gaba ɗaya doka ce ta kawo mu, kuma dole Allah ya sa aka ɗauki wata amana aka bashi, amana mutane ne a hannunsa. Kuma gaskiya ba za mu ƙyale mutane su dinga salwantar da amanar mutane wanda ke a hannunsu wajen yin abin sa ga dama. Kuma muna gaya musu, muna ta musu gargaɗi kan cewa su kiyaye wannan umarni na gwamnatin jihar Kano, na ita fadar masarautar jihar masarautar Kano, kan duk wani abubuwa na badakala da masu unguwanni suke yi da sauran jami'ai, ba fa daidai ba ne. Mutane su gyara, su daina. So an kai gaba da suke jin mun faɗa ma ji suke kamar ko tatsuniya ake faɗa, ko a ba abin da yasa aka sa yi, ba za a yi ba, abin da zai faru, kuma ba abin da yasa aka yi sa a yi. So gaskiya muna gaya musu wannan dalilin, wannan bayan da muke samu kusan shine ya zabar da su council members. Council ɗin Tofa ta ga cewa ya kamata ta yi wannan kwamiti, kuma ta gaito wannan mutane, kuma a cikin wannan report nasu sun ba da shawarwari gaskiya. Kuma kamar yadda duba da muhimmancin kwamitin kuma da abin da suka faɗa a yi, shawarar suka ba mu, to gaskiya za mu zartar da hukuncin da muka cimma matsaya akan shawarar da suka bayar. So zan fara da ita mazaɓar Yanoko. Badakalar mazaɓar Yanoko, muna da badakala akan abin da shafi shi dagaci. Mun kira shi kuma ya amsa tuhuma da ake masa akan wasu zarge-zarge na shiga badakalar ƙasa da cin labi. Kamar da muka masa na kwamiti, ya zo gaban kwamiti, kuma kwamiti sun same shi da laifukan da muke zargi. So amma dai ya apologizing, ya nemi afuwa da yafiya. To based on that, kwamiti ya ba da shawara kan cewa ya kamata shi wanda kaci a hukuncin da maga za ka iya kamata a yi masa shine a yi serving ɗinsa da warning letter. So yasa muna umartar ma'aikata lalle bisa wannan shawara ta kwamiti, Wannan dagaci wajibi a rubuta wani letter a aika masa ita domin ya zama yana ƙarƙashin gargaɗi, ya zama yana ƙarƙashin doron gargaɗi kamar yadda kwamiti suka faɗa. Idan kuma samun hannunsa a ciki da hannu a cikin harkar abin da shafi badakalar ƙasa, to gaskiya ya kuka da kansa kuma ya kiyaye hukuncin da zai biyo ba. So wajibi a cikin wannan satin a rubuta wani letter a aika masa ita. Kuma alhamdulillah ga sakataren masarauta yana zaune yana ji, kuma wannan saƙon ya tabbata zai je ya same shi. So baya ga wannan, sai masu unguwanni guda uku da muke da badakala kan su, wanda su ma kafin kwamiti ya gama, akwai wanda an gama karkarewa kansa, shine mai unguwar Wura Laddi, wata Musa Rosi ake ce masa ko. To shi bisa shawarar kwamiti, kuma irin kamar yadda ya zo gaban kwamiti da abin suka fahimta, an same shi dumu-dumu da hannu akan abin da ake zargi, kuma ba wani abu na kamar nuna kamar irin nadama akan wani al'amari da yake aikatawa, har yana ganin kamar ko ba isa wani abu ba. So based on that, bisa shawarar wannan kwamiti na council na ƙaramar Tofa, kamar suka ba shawara, daga wannan rana irin ta yau 27 ga watan 6, muna so mu sanar da wannan saƙon cewa shi wannan mai unguwa mun dakatar da shi, zai zama under suspension har sai mun gama binciken da muke yi a kansa. Kuma muna assigning shi mai girma hakimi ya tura wakilci ko ya tura acting wanda zai zama ya riƙe wannan unguwar har zuwa mu karkare wannan binciken da muke a kansa. Wannan kenan shine hukunci na biyu akan shi wannan mai unguwa na wurin Ladi, Musa Rosi kenan. Sai unguwar Zangon Kaba da Zangon Kaba Santa da Bandalawa. To su ma na masu unguwanni mana samun report na cewa bincike ya tabbata cewa su ma suna ta ci gaba da wannan badakala da suke ta wannan harkar cin labi a faɗin ƙaramar Tofa. Kuma kamar yadda na faɗa, babban matsalar mu da Tofa gaskiya, wannan masu unguwanni suna haifar mana ita. So har ko a jiya mun samu report cewa akwai wasu wurare da ana ci gaba da gyara su ƙarƙashin wannan unguwanni, Zangon Kaba da ita Bandalawa. So lalle wannan masu unguwanni su ma za mu dakatar da su, ko ce a wannan rana su ma mun dakatar da su. Kwamiti ya ci gaba da bincike, mai inviting ɗinsu, mu samu tabbaci akan wannan zargi da ake musu. To su ma nan ina ga hukunci ya bi ta kansu daga wannan rana irin ta yau 27 ga watan 6. Su ma za mu ga hakimi, ko kuma muna ga hakimi shi ma ya samar da acting masu unguwanni za su riƙe unguwar kafin mu gama wannan binciken da muke akan su. Su wannan su ne unguwanni guda uku. Na farko a wurin Ladi, Musa Rosi. Na biyu unguwar Zangon Kaba Santa ake cewa ko, shi ne mai unguwa Ɗahiru. Sai unguwa ta gaba ita ce unguwar Bandalawa, mai unguwa Salisu, ko in ce Alhaji Salisu Bandalawa. Su wani masu unguwannin lalle su zama ƙarƙashin daga wani rana ta yau ƙaramar kuma ta dakatar da su har zuwa sai mun gama binciken da muke a kansu. Kuma muna umartar hakimi ya tura acting masu unguwanni zuwa wannan unguwanni har zuwa mu karkare wannan binciken da muke, har zuwa mu karkare wannan binciken da muke a kansu. Kusan dai a gurguje wannan shine saƙon da yake a wannan rana. Kuma ina dai so in amfani da dama in kira da jan hankali. Kamar yadda nake faɗa, ba wani fi ƙarfin doka ko wane ne. Dukkan mu doka ce ta kawo mu, kuma idan muka ci amana wannan doka ta kawo mu, so tun a duniya an fara ganin hukunci. So dole ne mu tsaya mu girmama amana da Allah ya ba mu, mu yi abin da ya kamata. Bai kamata ya zama sila an baka amana kuma ta zama wani makami da kan amfani wajen cin amanar mutane ba. Kuma kamar yadda wasu suke ikiran cewa kamar ko ba doka ba ta aiki a kansu ba, ko ba za a yi musu komai ba. So wannan daga ranar irin ta yau kowa zai samu tabbacin cewa lallai ba ne ƙarfin doka. Kuma ina gaya su ma'aikata, duk wani mutanen za mu soke su akan payroll har zuwa sai mun ga wannan binciken muke akan su, inda kowa na biyan shi albashi ƙarƙashin amana da aka bashi. So da wannan rana irin ta yau lallai za mu yi takarda mu tura kan cewa mu soke su akan payroll har zuwa sai mun tabbatar da abin da muke, sai mun samu tabbaci akan zargin da muke. So dai kusan wani abu guje shine saƙon. Kuma ina ƙara wani nasiha kan cewa lallai da abin da za mu yi a rayuwa, dama da Allah ya ba mu, dama da Allah ya ɗora mana, mu tsaya mu tsoron Allah akai, ni abin da ya kamata. Kai ya zama abin amana da Allah ya ba mu kuma ya zama makami na cin amanar mutane, ya zama mun samu wani makami na cutar mutane. So kuma ni ina faɗa, muna nan akan wannan umarni, muna nan tsayin daka, ba za mu bari kowa ya dinga yin abin da ya ga dama ba. Domin idan muka bari kowa na zuwa yi abin da ya ga dama da filin ƙasa na ƙaramar Tofa, to sai mun wayi gari filin mu ya ƙare. Kuma abin da ke magana kullum, Wannan filin, ko da a yanzu mun hango amfaninsa ko mu hango ba, filin zai wa ƙaramar kuma amfani. Kuma filin ba wai na wani ba ne, ba wai na wani Bafulatani ba, wani Bafulatani ya ce fili nasa ne, shi ma cin arziki yake. Filin ba nasa ba ne. Idan gwamnati zai ce makaranta ta gina abu, dole a gina makaranta. Idan an zo an ce wani abu za a yi, ko wata ma'aikata ko wani abu, dole wajibi ne a gina, ba filin wani. Kuma ina son amfani da dama in gaya su Fulani, in aika musu sako, ba mu ba wani dama ko umarni je ci amfanin wani ba. Ba wani Fulani muka ce wai ko je ci amfanin wani wanda ke ya riga shuka. Ba wannan, ba wata gaba da muka ba wani umarnin wannan. Fatan mu kullum shine a zauna lafiya. Dan kuma Fulani suka aikata wannan, so kun ga abu ne wanda yake za a samu rashin zaman lafiya. Na gaya musu last time da muka zama da su, duk abin da aka yi a kowane irin lokaci ne aka yi ma abin koma menene, wataƙila an yi abin ba bisa doron doka ba. So mu kuma za mu bi doron doka wajen warware koma menene aka yi. Mun ba mu da wani target ko wata manufa a cikin wani, amma dai fatan mu wannan abin dole wajibi ne a daina, wajibi ne mu dakatar, wajibi ne kuma mu tabbatar cewa an daina. Domin ko da mu ba ma yi, kuma ganin ana yi din mu kasa tsawatarwa ko mu kasa hanawa, to shi ma rauni ne ga shugabanci. So wajibin mu ne duka, alhamdulillah ina gode Allah, duka da mu da council gaba ɗaya bakin mu ɗaya. So wajibi mu zama cewa ne muna kiyaye martabar mu da kimar mu da Allah ya ba mu. Kan mu bari wani sun shi wani salo na fuskan cewa ko irin raini, har mutum ganin cewa ya kai gabar da wai shi ba za a iya wani abu a kansa ba, shi yayi wuyan sa yayi kaurin da ba idan da shi. Wannan kawai zance ne. Mu muna da dami da shi din kamar yadda na faɗa. So mu kiyaye su. Kuma su Fulani muna gaya musu su jira su ga irin hukuncin da ƙaramar kuma za ta ɗauka. Ba wanda muka ce je da wata doka a hannunsa, ba wanda muka ce ya taɓa wani amfaninsa. Wanda ke ganin ya bi wani doro ko yana ganin ya makale wata abin nan, za mu doron doka wajen warware dukkan koma menene. Kuma kamar yana faɗa, gwamnati tana da matakai da take ɗauka daban-daban na warware kowane irin al'amari ne, komai sakan iyasa cikin doka da oda. To ba ma ba kowa dama ya je da wata doka a hannunsa ko ya taɓa wani amfaninsa. Wannan shine kira da nake shi daga su Fulani, da mu zauna lafiya da dukkan su ma manoma, mu zauna lafiya. Zaman lafiyar mu shine almuhimmi, shi ya kuma muhimmanci. So da ƙarshe dai ina ga zan tsaya nan duba da yanayin lokaci. So ina mana addu'ar fata da kai kamar yadda muka zauna lafiya, Allah mai kwagen su lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.